Labaran duniya daga Gani Ya Kori Ji Radio Online. Tuman sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannunku da sake kasancewa tare da mu ta cikin wani sabon shirin na labaran duniya da ke zuwa muku daga nan tashar Gani Ya Kori Ji Radio Online a wannan rana ta Litinin, 7 ga watan Afrilun shekara ta 2025. A cikin labaran duniyar na wannan lokaci za ku ji cewa gwamnatin jihar Jigawa za ta bullo da shirin ba da magani kyauta ga masu cutar shuga da hawan jini da kuma sikila. Mukaddashin shugaban sashen noma na Jami'ar Alhikima da ke Ilorin a jihar Kwara ya buƙaci gwamnatocin tarayya da na jihohi da su haramta amfani da wayoyin hannu a makarantun sakandare da na gaba da sakandare. Gwamnatin tarayya ta fara tantance mutanen da take son naɗawa jakadu a ofishoshinta 109 da ke ƙasashe daban-daban. Dubban dubatar mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a Washington DC da sauran manyan biranen Amurka domin yin tur da manufofin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Kanin labaran duniyar kuka rigaya kuka ji, sai ku gyara zama domin jin cikakken sa tare da ni, Ibrahim Adamu Dutse. Mukaddashin shugaban sashen noma na Jami'ar Alhikima da ke Ilorin a jihar Kwara, Dr. Sa'id Olorunsola, ya buƙaci gwamnatin tarayya da na jihohi da su haramta amfani da wayoyin hannu a makarantun sakandare da na gaba da sakandare. Ya bayyana cewa hakan zai taimaka wajen ƙara mayar da hankali ga ɗalibai. Yayin wani taro da aka gudanar a Osogbo, jihar Osun, na ƙungiyar kawar da magudin jarabawa, Dr. Sa'id ya bayyana damuwa kan yadda kafafen sada zumunta ke hana ɗalibai nutsuwa. Gwamnatin jihar Jigawa za ta bullo da shirin bada magani kyauta ga masu cutar hawan jini da kuma sikila. Kwamishinan lafiya na jihar, Dr. Abdullahi Muhammad Kainuwa, shi ne sanar da hakan ta cikin wani shiri da ake gabatarwa a gidan rediyo Jigawa na musamman. Ya ce tuni gwamna Malam Umar Namadi ya ba da umarnin gabatar masa da wannan kuduri domin aiwatar da shirin domin kula da lafiyar al'ummar jihar nan, musamman masu ƙaramin ƙarfi. Dr. Abdullahi Muhammad Kainuwa yana mai cewar a yanzu haka gwamnatin jiha tana gudanar da aikin dandamalin sabon asibitin kashi na garin Gumel kan kuɗi naira miliyan 380. Ya ce za a ba da kwangilar sayan kayayyakin asibitin na kashi na naira miliyan 106. Kwamishinan ya kara da cewar gwamnatin jiha ta kammala aikin gina ɗakunan wankin koda a manyan asibitocin Dutse da Ringim da kuma Kazaure, yayin da za a ba da kwangilar sayo kayayyakin aikin ɗakunan domin fara wankin koda kyauta ga al'umma kafin ƙarshen shekara. Yana mai cewar yanzu haka ana wankin koda kyauta a asibitocin garuruwan Gumel da kuma Hadeja. Shugaban karamar hukumar Gwaram, Farfesa Abdulrahman Salim Lawan, ya jaddada ƙudurinsa na ƙara samar da sabbin asibitocin shaka tafi tare da gyaran waɗanda suka lalace a faɗin ƙaramar hukumar. Shugaban ya bada tabbacin ne a lokacin da ya ziyarci cibiyoyin duba marasa lafiya kashi na huɗu a wurare masu wahalar shiga a garuruwan Fiji da Kafin Tugga da kuma Zumburum. Ya ce karamar hukumar za ta ci gaba da samar da kayayyakin aikin a asibitocin tare da ba da magani kyauta ga mata masu juna biyu da kuma ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5 a ƙudurin karamar hukumar na tallafa ƙudurorin gwamna Malam Umar Namadi 12 baya. Farfesa Abdulrahman Salim Lawan ya ƙara da cewar karamar hukumar za ta samar da ma'aikatan lafiya na wucin gadi domin raba su zuwa asibitocin da ke lungu da sako na karamar hukumar. A jawabinsa, manajan hukumar lafiya matakin farko na yankin, Abubakar Aminu Kwanduko, ya ce tawagar likitoci da jami'an lafiya sun samu nasarar duba marasa lafiya 1332 daban-daban tare da ba da magunguna kyauta ga mutane 658 masu rashin lafiya daban-daban. Ya ce karamar hukumar za ta ɗauki nauyin sauran masu manyan lalurori zuwa manyan asibitoci da ke ƙasar nan. Kwararre akan al'amuran yau da kullum, Dr. Said Ahmad, ya yaba da.
Da yadda al'ummomin garuruwan Fiji da Zumbur da kuma Kafin Tugga suka ba su haɗin kai a lokacin aikin duba marasa lafiyar. Ƙaramar hukumar Kirika Sama ta biya kuɗi naira 5,340,000 a matsayin kuɗaɗen alawus na wata-wata ga ma'aikatan wucin gadi 190 da ke aiki a ɓangarori daban-daban. Ma'aikatan wucin gadin suna aiki ne a sashen ruwa da tsaftace muhalli da kuma hukumar lafiya matakin farko. Manajan hukumar lafiya matakin farko na yankin, Musa Abdullahi Diladage, ya ce an biya ma'aikatan wucin gadi 125 da ke aiki a sashen kuɗi sama da naira miliyan 4, inda kowannensu ya karɓi allowance na naira 20,000 20 da kuma naira 10,000 10. Shugaban sashen ruwa da tsaftar muhalli, Muhammad Mai Samari, ya ce ma'aikata 65 na wucin gadi da ke ƙarƙashin sashen sun karɓi allowance na watanni 2 da ya tasamma naira miliyan 1.300. A jawabin sa, shugaban ƙaramar hukumar Kirika Sama, Muhammad Ma'aji Wakili Marma, ya buƙaci ma'aikatan da su ƙara himma da ƙwazo wajen gudanar da ayyukansu. Labaran duniya na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Gani Ya Kori Ji Radio Online. Za kuma ku iya karanta wasu labaran duniyar da muka wallafa a shafinmu mai lakabin www.ganiyakoriji.com ko kuma a YouTube channel, Facebook da Instagram, Gani Ya Kori Ji. Kashin farko na labaran duniyar ya kammala, kafin kashi na biyu sai ku dakace mu. Tuma Dalla, yanzu kuma sai kashi na biyu na labaran duniyar. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Neja, CP Abdullahi Elleman, ya gargaɗi masu aikata laifi da su bar jihar ko kuma su tuba. Ya bayyana hakan ne a yayin gangamin wayar da kai da aka yi a Mina domin bikin ranar 'yan sanda ta ƙasa. An bayar da kulawar lafiya kyauta ga jama'a a wajen taron. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa cibiyoyin kula da lafiya matakin farko sama da 8,800 tare da inganta manyan asibitoci domin kula da cututtukan daji da masu yaɗuwa. Mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashin Shatima, ya bayyana haka a yayin ƙaddamar da cibiyar kula da rauni a jihar Ogun. Ya buƙaci haɗin gwiwar kamfanoni masu zaman kansu wajen inganta harkokin lafiya. Wasu kamfanonin sufurin aikin haji da umara na ƙasar nan sun janye daga hada-hadar aikin hajin bana bisa zargin hukumar aikin haji ta ƙasa da gudanar da wasu ayyuka da kamfanonin ya kamata su riƙa aiwatarwa. Shugaban ɗaya daga cikin kamfanonin uku, Malam Haruna Ismail, ya ce sun kwashe tsawon shekaru 3 suna neman a yi gyara amma ba a yi komai ba. Malam Haruna Ismail, shugaban kamfanin harkar sufurin haji da umara na Annur Air Service, ya ce karan tsaye da wuce gona da iri da cutar da maniyata da masu harkar jigila ne suka sa suka yanke shawarar janye daga aikin. Sai dai kuma jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar aikin hajji ta ƙasa ta yi alƙawarin mai da martani kan wannan batu, amma har ya zuwa yanzu babu wani bayani daga wajenta. Gwamnatin tarayya ta fara tantance mutanen da take son naɗawa jakadu a ofishoshinta 109 da ke ƙasashe daban-daban. Rahotanni sun nuna cewa tsohon ministan sufurin jiragen sama, Mr. Femi Fani Kayode, da tsohon mataimakin gwamnan jihar Lagos, Femi Pedro, na daga cikin waɗanda aka zaɓa. Ana gudanar da tantancewar ne a ofishin tsaro na DSS mafi kusa da su. Fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa an tuntuɓi wasu daga cikin masu takardar domin gabatar da bayanan ƙashin kansu da ilimi da kuma tarihin aiki. Tun daga watan Satumba 2023 shugaba Bola Ahmed Tinubu ke tafiyar da manufofinsa na ƙetare ba tare da jakadu ba. Ministan harkokin waje Yusuf Tuggar ya alakanta jinkirin da ƙarancin kuɗi. To a ƙarshe, dubban dubatar mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a birnin Washington DC da sauran manyan biranen Amurka domin yin tur da shugaban ƙasar Donald Trump da kuma abin da suka kira manufofi na kama karya. Ita ce zanga-zanga mafi girma da aka yi a yini guda domin nuna adawa da ƙudurorin Trump tun bayan komawarsa fadar White House. Masu Zanga-zangar sun yi Allah wadai da yadda aka kori ma'aikatan gwamnati daga aiki da sabbin harajin kasuwanci da ya ƙaƙabawa ƙasashe. A cewar su, sun soki manufofinsa na ƙasashen waje. Wasu sun ɗaga tutar Ukraine, yayin da wasu kuma suke riƙe da tutar nuna goyon baya ga Falasɗinawa. Galibin mutanen sun ce matakan da gwamnatin Trump ke ɗauka za su yi wa tattalin arzikin illa tare da raunata Amurka. To ƙarshen labaran duniyar kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Gani Ya Kori Ji Radio Online, sai kuma editan da ya jibinin ta ce labaran duniyar Muhammad Sardauna, ni na gabatar Ibrahim Adamu Dutse ke cewa a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Gani Ya Kori Ji Radio Online lafiya.